Jiya ne ƙasar Iran take cewa ta samar da nuclear fuel cycle yanzu a ƙasarta. Wannan gagarumar nasara ce da ƙasar Iran ta samu, domin kuwa yanzu da kanta za ta ringa samar da nuclear fuel ɗin. Bari mu fahimtar da kai, wannan ba yana nufin Iran ta samar da nuclear bomb bane ba, a'a, yana nufin yanzu ta iya samar da nuclear fuel cycle. Menene wannan nuclear fuel cycle ɗin? Shine yanzu Iran za ta iya samar da wutar lantarki daga makamashin nukiliya, wato uranium. Wato shi uranium ɗin da ake haƙowa daga ƙasa, wanda ake yin nuclear bomb da shi ne ake sarrafa shi a mai da shi wani form na 235. Idan aka mai da shi wannan, shine ake amfani da shi a reactor. Wannan shine reactor da kake gani, shine ake yin amfani da shi wajen samar da wutar lantarki ga ƙasashen da suka ci gaba. Domin shi reactor, wutar lantarkin sa bata gurɓata muhalli kamar yadda shauran abubuwa na samar da lantarki. Zai zama na yanzu ƙasar Iran za ta iya dogaro da kanta, ba ta buƙatar taimakon kowace ƙasa wajen samar da wuta da ta danganci nuclear reactor. Tunda Iran suka samu nasarar samar da wannan nuclear fuel ɗin, to kai ka san me zai biyo baya. Duk da dama mun san cewa rufa-rufa ce na Iran ta fito ta bayyana wa duniya cewa tana da makamin nukiliya, ta ƙi ta fito, kamar yadda ƙasar Isra'ila har yanzu bata taɓa yadda cewa tana da makamin nukiliya ba, ita ma Iran har yanzu ta ƙi aminta da cewa tana da makamin nukiliya, saboda daga ranar da Iran ta ce ta yadda tana da makamin
Wato kun ga shugaban ƙasar Ivory Coast, wato Cote d'Ivoire, baya da manufa mai kyau ga 'yan ƙasar da ma 'yan Afirka gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan rahoton, ƙasar Ivory Coast sun cimma yarjejeniya da ƙasar America domin a girka babban barikin soja, musamman na harkar jirage marasa matuƙa, drone drone. Kamar dai in ka lura, wadda aka kora daga Niger ita ce za ta tare ta koma Ivory Coast. Wai za su yi haka ne domin su yanke ko su fuskanci yanayin influence, girma ko mamaya da ƙasar China da kuma Rasha suke yi a nan ƙasashenmu na Afirka. To me laifinsu? Su ƙasar China da musamman da Rasha, in kaga suna yin abubuwa a nan Afirka, musamman China, zaka ga harkoki ne na kasuwanci da sauransu. Amma America fa, koyaushe harka ce ta yaƙi, kashe mutane, wane ne haka da sauransu. Abubuwa ne dai na tashi hankali. Ka duba yanzu, wai maimakon su zo su gina wani babban kamfani da zai kawo ci gaba, wai barikin sojoji. Shi kuma wannan shugaban ƙasar na Cote d'Ivoire, har abun nan an amince, yanzu dai an gama komi, aiki kawai za su fara yi. Allah ya sa mu dace.